Duhun ranar sace su a 14 ga watan Afrilun shekarar 2014 zuwa wannan rana ta farin ciki a birnin Yola. Labarin ɗalibai 'yan matan Chibok ya zama shaidar cewa ilimi na iya sake gina rayuwa duk da ƙalubale da raɗaɗin da mutum ya fuskanta. Shekaru da dama bayan sace su da ƙungiyar Boko Haram ta yi a garin Chibok na jihar Borno, wasu daga cikin 'yan matan Chibok sun sake rubuta sabon babi na rayuwa bayan da wasu 'yan matan su 12 suka kammala karatunsu na jami'a a Jami'ar Amurka da ke Najeriya, wato AUN Yola. Ga Rahab Ibrahim, wannan wani lokaci ne na farin ciki bayan kuncin rayuwa da ta fuskanta a baya.
Ina ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok wanda suna za su sun yi graduating yau. So ina murna because ban san cewa zan iya in yi coping da wannan university ba, amma da yardan Allah na yi coping, har yau na yi graduating. I'm so happy.
A ɓangaren iyaye ma suka ce ba za su ɓoye farin cikinsu ba bayan kasancewa a baya a wani lokaci na juyayi da kuma rasa fata na cewa za su sake ganin 'ya'yansu cikin farin ciki da kwanciyar hankali kamar haka.
Ni ɗaya daga cikin mahaifi na cikin Chibok. Lokacin da aka ɗauke wannan yarinya, ba bakin cikin da ban yi ba. Haka har yanzu kuna zama kuna gani akwai tabon a jikina. Amma na gode wa Allah, alhamdulillah, ban san cewa zan zo in gan yarinyar nan da kaina ba. Balenta ma har in ganta ko in yi wani abu a kanta. Na gode ma Allah, na gode ma wanda suka ɗauka nauyin abin da suka yi. Allah ya saka musu, kuma Allah ya bamu lafiya a cikin kasanmu.
Meaning than graduation, you understand. Graduation means completion.
Shi ma wani daga cikin iyayen 'yan matan na Chibok da 'yarsa ta kammala jami'ar ya bayyana cewa ilimi ne ya taimaka wajen dawo da martaban 'ya'yansu bayan abin da suka fuskanta a baya, tare da cewa yana kyautata fatan sauran ɗaliban na Chibok da har yanzu suke hannun 'yan ta'adda shekaru 12 da suka gabata su ma za su shaƙi iskar 'yanci.
Sai godiya ne kawai zan nema gwamnati, don bani da abin da zan iya amfana ba, domin ƙoƙarin da suka yi yara nan suka gama makaranta, na ga na ban sani zan iya gani ba ai. To amma da yardan Allah kuma ita ne auta nawa gaba da sauran gaba sun isrin aure duka, sauran ita kaɗai. An ɗauke ta ta je ta yi shekara 3 a daji, da shekara 3 da wata 3 da kwana 3 shine ta dawo gida kenan. Shine aka kawo su makaranta. Yau kuma ana murna da ta gama makaranta lafiya. Allah da duk da wayanda suna waje a daji tukuna har yanzu ma muna addu'a Allah ya fitar da su, su ma su zo su samu su yi makaranta kamar yadda wayannan suka gama. Wayanda ba su gama na bana ba kuma muna roƙe Allah tare da taimakon mutane su samu su ma su zo su gama nasu shekara mai zuwa.
Ko da yake labarin 'yan matan Chibok ya fara ne da tashin hankali, sai dai a wannan karon daga cikinsu suna murna na kammala jami'a wadda ke buɗe musu wani sabon babi na rayuwa, yayin da iyaye da masu ruwa da tsaki ke fatan wannan nasarar za ta zama abun ƙarfafa gwiwa ga sauran 'yan mata da rikici ya shafa a Najeriya.